Ka imani mutuwa a dole ce, ko kafuri aran ya sa akwai ta. Da haka Allah ya ce kowa, kowane Allah kaddara mai dole zai mutu. Amma Allah ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Matattara wajen ba da sakamakon rayuwar duniya gobe kiyama ne. A can ne za a ba da sakamako. Da haka yake cewa faman zuhziya anin nar wa dukhila jannata, duk wanda aka abin da ake kana, duk wanda aka nisanta da wuta, wa dukhila jannata faqad faz. Aka kai sa'a aka raba ka da wuta aka saka aljanna, wannan shine ka raba wuta. Yace kun wannan rayuwar ta duniya gaba ɗaya mata'ul ghurur. Wai mata'ul ghurur, duniya gaba ɗayan ta rayuwa ce ɗan jin daɗi ne kaɗan, amma wanda zai turumfan ka ya ruɗe ka ya sa ka yi asarar rayuwa ta hal abada. Don haka abin da ake nema wannan rayuwa kafin mutuwar ta zo me kai. Ƙarƙashin bayan wani bayan da muka yi shine shimfiɗa ka mutu da imani. Allah ke cewa innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu bi jannati allati kuntum tu'aduna, ko zuwa ƙarshen da aya. Allah ce innal ladina qalu rabbuna Allah, wa'inda suka ce su Allah ne kadai ubangijinsu, kaji tauhidi kenan. Allah ne kudu rabbuna Allah, ba su da kowa sai Allah, tauhidi ya tabbata. Thumma istaqamu, kuma suka tsaya kan inda aka ka gaba bid'a, suka tsaya inda aka daura su. To irin wa'annan Allah ke cewa tatanazzalu alaihimul malaika Allah takhafu wala tahzan. Irin su ne suka zo ajali zo musu, su ne mala'ikun rahama ke sabkowa suna musu albishir, ka ku ji tsoro, ma'ana abin da yake gaba, wala tahzanu, kai ka bakin ciki in me ka bari a duniya, abin da yake gaba yan wannan. Yan wannan aya akwai hadisi cikin Bukhari, cikin Sahih Muslim, hadisi ya inganta, sai Bukhari ga Muslim, hadisin Aisha. Iya mun tafsirin wannan aya. Manzala ke ce masahabai a cikin akwai Aisha. Yake cewa man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ah. Wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ah. Ya ce ya Rasulullah kulluna kariha maut. Annabi ya ce duk mai wanda yake son gamuwa da Allah, Allah ma zai so gamuwa da shi. Wanda yake yin gamuwa da Allah, Allah ma bai son gamuwa da shi. Aisha ta ce ya Rasulullahi, ai kowa cikin ba mai son mutuwa, ba mai son mutuwa. Ya ce Aisha, lamarin ba haka ba ne ba. Ya ce mummuni idan ajalin shi ya zo bai barin duniya sai an gwada mai irin abin da zai iske na yarda Allah, na rahama ta Allah kayan gaban duniya, sai an gwada mishi. Annabi a wannan zamani ba abin da ya so kamar mutuwar. Shi a zamanin wannan an gwada mai abin da zai iske, ko kuke major doctor a aje ina ne, shi mutuwar ya yi santa da komai a wannan zamani. Ko kuke fama aje doctor aje ina ne, a shi annabi ce in ya ga abin wannan, annabi ce ba abin da yake so kamar da mutuwa. Dan ya ga abin da aka gwada mishi. Ya ce idan mutumin banza ne shi ma, kaga wannan shi yanzu iya son gamuwa da Allah kuma Allah na son gamuwa da shi mutumin kware. Amma ce idan mutumin banza ne